Bismillahir Rahmanir Rahim. Yabo da godiya cikin tawadu da kaskantar da kai sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna neman tabaraka wa ta'ala agazawarsa da kuma taimakonsa. Muna kuma roƙonsa ƙarin falala da buɗi da kyautayi daga gare shi, kuma muna ƙasƙantar da kai zuwa gare shi tabaraka wa ta'ala ya nuna mana kurakuran kawunanmu don mu gyara, kuma ya ba mu ilimi sahihi na addininmu, domin shi Allah tabaraka wa ta'ala shi ne mai gafara ko mai jin kai. Allah ya mana gafara ya ji kanmu. Na kuma shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah makaɗaici sarki, ba shi abokin tarayya, wanda kalmominsa suka cika cikin gaskiya da adalci, kuma babu canji a cikin kalmomi na Allah. Shi Allah tabaraka wa ta'ala shi mai ji ne ga maganganun bayi, ko masani ne da niyoyinsu da kuma irin ayyukansu. Na kuma shaidawa lalle fiyayyen talikai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne ko manzansa ne da ya aiko shi da shiriya da addini na gaskiya don ya ɗaukaka shi akan dukkan wani addini. Ya ishe ka shaida cewa wato Allah shine shaida, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzan Allah ne. Allah ka ƙara tsira da aminci da albarka ga annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa kuma da sahabbansa baki ɗaya. Sannan baka yan uwa musulmi, ga fassarar huɗubar mu a yau da yardar Allah za ta kasance ne akan wato gyara kai, yi wa kai bincike, hanya guda ɗaya kaɗai da za ta sanya mutum ya zamanto mutumin kirki kuma ya ɗaukaka kansa zuwa ga abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya yadda da shi kuma wato yake so. ‘Yan uwa musulmi masu daraja, masu daraja, ababen ƙauna, ina yi wa kaina da ku wasiya da kuma umarni da mu ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, domin lallai cikin tsoron Allah ne kaɗai ake samun kwanciyar hankali da zaman lafiya da kuma cin nasara da kuma samun dukkan alkhairori da kuma rabo. Sannan kuma ku sani, 'yan uwa musulmi, yi wa kai bimbini, mutum da kansa yi kansa bimbini, ya riƙa kwankwasar kansa, ya riƙa laliba kansa, ya riƙa yi wa kansa hisabi, na ɗaya daga cikin wato manya-manyan ayyuka na addini da aka yi umarni da su, waɗanda suke kai mutum zuwa samun wato lafiya da zaman lafiya da yalwatar ƙirji da kuɓutar ransa gabarin dukkan wasu irin rikita-rikita da wato damuwa. Lallai lallai idan mutum yana yi wa kansa bimbini da yi wa kansa kwakwa, ba yadda muke yi wa wato wasu ba. Yan uwa musulmi, ta ya za ka yi haka? Shine kai ka fuskanci kanka da kanka, ka gaya wa kanka gaskiyar da ba wanda zai iya gaya wa kanka sai kanka da kanka, domin ka fi sanin kuskuren kanka, ka fi sanin abin da yake ba daidai ba da kanka. Don haka kai da kanka ka fuskanci kanka da kanka, ka gaya wa kanka gaskiyar da ba zai wanda zai iya faɗa wa kanka sai kai kanka da kanka. Don haka Malik ibn Dinar rahimahullahu tabaraka wa ta'ala yake cewa, kai, Allah ya ji kan bawan da ya ce wa kansa, ke ba ke ce mai kaza ba, ba ke ce mai hali kaza ba. Ka gaya wa kanka, in na tuhunci wani cewa shi kaza kaza ne, to ni in ba kaza nake yi ba, ni ba ni nake. Da ya ce wa kansa ba ke ce mai kaza ba, ba ke ce mai kaza ba, ya kushe ta Sannan ya ƙwanƙwashe ta, sannan ya nizimta mata littafin Allah, littafin Allah ya zama fito jagora wato a kanta. To wannan shine ƙwanƙwasar kai da kushe kai da yi wa kai bimbini da kuma ƙwaƙwa. Kai ake so ka yi wa kanka da kanka, in baka yaka ba. Don haka al'amarin ya zamanto akwai damuwa. To ƙarin bayani akan ya ake samun haka, Umar ibn Khattabi radiyallahu anhu, maganar nan mashahuriya da aka ce shine ya faɗi cewa wato ku yi wa kanku hisabi tun kafin a yi muku ranar gobe ƙiyama. Ku yi wa kanku hisabi tun kafin a yi muku hisabi, kuma ku auna kanku tun kafin a auna ku. Ku yi wa kanku hisabi tun kafin a yi muku hisabi, kuma ku auna kanku da kanku tun kafin ran da za a auna ku ranar wato gobe kiyama. Har yanzu daga cikin irin waɗannan manya-manyan misalai na yi wa kai bimbini da yi wa kai ƙwaƙwa da ƙwanƙwasar kai da kuma a gaya wa kai gaskiya, Anas ibn Malikin, Allah ya ji kansa, ya ce wata rana Umar ibn Khattabi rad Allah ya shi ya shiga cikin wata gona, tsakanina da shi akwai katanga, sai na ji yana yi wa kansa irin wannan bimbini da kwakwa, yana gaya wa kansa gaskiya, yana cewa Umar ibn Khattab, Umar dan Khattab ko lallai amirul mu'minin, sarkin mu'minai, ya ce lallai, ya ce madalla madalla, barka barka. Sai ya ce wallahi ko ka ji tsoron Allah ko Allah ya azabtar da kai. Abin da ya faɗa wa kansa kenan. Wane ne a cikin mujarimi, waye a cikin musadauki wanda zai iya gaya wa kansa da kansa gaskiyar da ba wanda zai iya gaya wa kansa sai shi kansa? Matsoraci shine mai bin son zuciyarsa kullum kuma bai mata da baibai. Shikenan ka yadda cewa maroƙa su zo su ta gaya maka ƙarya, su faɗa maka abin da ai kai jikan wane, jikan waye, manyan baya, jikan waliyin Allah, jikan wane ne, cewa kai ne wane ne wane ne, duk ka gama irin wa'annan wato al'amura. Rago matsoraci shine wanda bai iya fuskantar kansa ya gaya wa kansa gaskiya da kansa. Rago kenan. Kuma wallahi in gaya maka, duk yadda wani zai ce maka ai kai wallahi mutumin kirki ne daga cikin bayin Allah salihai, in haka ne kai ka sani, in ba haka ba ne kai ka sani. Kana ya ce wani mutum banza, mugu, macuci, bayan kai ma hakan ne. To za ka yan uwa musulmi, lallai lallai mu zamanto cikin waɗanda suke iya gaya wa kansu gaskiya da wato kansu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yabi wato rawuka masu tsarki na mutanen kirki, salihan bayi, ya yabe su don me? Don nuni zuwa matsayinsu da martabarsu a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, yadda suke kushe kansu, yadda suke zargin kansu, yadda suke kwankwasar kansu, yadda suke wa kansu lissafi da kuma bimbini. Allah Tabaraka wa ta'ala har ya rantse da irin waɗannan rawukan: wala uqsimu bin nafsil lawwama. Na rantse da rawukan da suke zargin kansu cewa ai ba mu aikata kaza ba, ai kaza ya kamata mu bi, ai kaza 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 suka yi wa kansu. Don haka ai ina rantsewa, ko da ya ce ai ba sai na rantse da su ba, ai ma'ana ina rantsewa da cewa waɗannan mutanen kirki ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yabi wato matar Azizu Misra, sarkin Misra, wacce ta fito gaban mutane ta zamanto jarima, ta faɗi gaskiya a kanta, tana mai zargin kanta, tana mai faɗin wato gaskiyar abin da ya faru tsakaninta da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. A ƙarshe dai ta ce wato wa ma ubarri'u nafsi, ni ban zamanto zan iya kuɓutar da kaina ba, ban ce ni na kowa ba. Inna nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Dama haka ran dan adam yake, rai yana Yana tsananin umartar mutum da mugun hali, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Sai dai wato abin da Allah ya tausaya wa bayi ya kansu, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya wato taimake mu. Sai dai abin takaici, mutane a yau suna ɓata lokutansu, suna ɓata lokutansu, suna nikaka jikinsu wurin kushe wasu da yi musu hisabi akan cewa su kaza ne a kaza ne, akan ma mugayen ayyukan da inda za a gana su, nasu ya fi na waɗancan muni. Inda za a gana su, da za a gana su ya fi na waɗancan wato muni. To don haka kowa dai ya zamanto wato damuwarsa ita ce ya zai yi da kansa, domin ranar gobe kiyama kowane rai fa, kowa fa zai zo yana ƙoƙarin wato ƙoƙarin kare kansa, ya ta ƙoƙarin cewa shi kaza, shi bai kaza kaza, ya ta ƙoƙari, yana ta ƙoƙarin wai sai ya kare kansa. Yawma ta'ti kullu nafsin tujadilu an nafsiha wa tuwaffa kullu nafsin ma amilat wa hum la yuzlamun. Kowane rai zai zo yana ƙoƙarin kare kansa, ai ba kaza ba, ai ba kaza ba, ai ba kaza ba. To ranar babu zalunci, kowa za a cika masa ladansa na kirki a bashi, babu zalunci. Laifinsa kuma gashi nan wato a ajiye masa. Allah bai zaluntar kowa. Don haka yan musulmi, ya zamanto babu wani irin nuna kai kai ne ka kowa kirki, babu wani irin wasan kwaikwayo, kai ka san kanka da kanka. Ba wani wasan kwaikwayo, kai ka san kanka da kanka. Don haka ko ka yi ƙoƙarin ka nuna kai ba haka kake ba, to amma kai ka san cewa kai abin da ka faɗan ba haka kake ba. Don haka balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adira. Kowane ɗan adam ya san kansa, ya san ko menene, ko da ya ta kawo uzurori daban-daban, wato iri-iri. Ka tsaya akan lallai wajibin da ke kanka. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya wato taimake mu. Da haka gare ka dan uwa musulmi, ka zauna ka so kanka, ka riƙa yi wa kanka faɗa, ka riƙa yi wa kanka bindini, ka riƙa kushe kanka. To wannan zai zamanto ya yi maka linzami da za ka zamanto wato al'amura sun zamanto masu sauƙi wato a gare ka. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake mu. Allah ya ba mu ikon kula da kanmu fiye da kula da wasu mu. Allah ya ba mu ikon yi wa kanmu faɗa, mu yi wa kanmu nasiha. Allah ya ba mu ikon jarumtakar da za mu riƙa gaya wa kanmu gaskiya da kanmu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya agaje mu, ya taimake mu. Allah ya yi mana masifa, Allah ya yi mana bala'i, Allah ya yi mana cutattaki, Allah ya yi mana kunci, Allah ya yi mana damuwa, Allah ya yi mana talauci. Duk abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ya mana maganinsa. Bukatunmu na alkhairi, Allah ya biya mana. Abin da ba za mu iya ba, Allah ya iya mana. Allah ya rufa mana asiri. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa mu yi da duniya lafiya. Allah ya dawo mana da lafiya da zaman lafiya a ƙasarmu. Allah ya sanya wannan damuna ta zamanto mai alkhairi da albarka gare mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.